Farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata, farin wata, oh, farin wata.
Kasim. Alkasim. To Alkasim, in ba yaƙi ne zai kawo gaba? Ko kana ce dan ka sa wannan abun ba zan gane ka ba?
Ya haƙuri baba, ban ganka ba ne. Na yi ne.
Lafiya lau.
Na gaji.
In ka sa wannan abun kana ce ba zan gane ka ba? Ai ɓoye ɓoye ba naka ba ne. Abun kunya an riga an gama yi.
Baba, ni ban saka wannan saboda wani abu ba.
Dan me kasa?
Na saka shi ne saboda in kare lafiyata, saboda COVID-19 da ake ciki. Ya kamata kowane mutum ya kare lafiyarsa, ya rufe fuskarsa, ya kuma wanke hannunsa duk lokacin da zai wani abu. Kai ma ya kamata a ce a haka na same ka. Amma ni ba wai don wani abu da ake kallo na da shi ba.
Wato a sa takunkumi a wanke hannu. Wannan abu ya yi daidai, amma ba kai ƙarya kake ba. Saboda wannan tsiyar da ka tafka ne, ku je ku sami yayyar baiwar Allah, musamman ma sunanka, ya fi na kowa cara. Kun ɓata ta. Ai mantawa ma na yi na kira ka da sunanka. Ai da ce Allah ya taimaki sarkin mawaƙa. Eh, Allah ya taimaki sarkin mawaƙa. Kun ɓata ta. Amma kaman kumbo, kaman kayanta. Ni ba zan yi mamaki ba. Hali zanen dutse. Ai kai ma ga mahaifin naka nan. San da ya zo ɗan siriri kamar ni. Amma yanzu kalli kuma ke shi ɗunɗun. Ashe tsiya ake aikatawa. Kuma ni wallahi burge ni kai. Ai in ka ga mutum yana aikata haka, na rantsi da Allah a dubo tarihi. Gado ne.
Ka ita haka rayuwa take. Idan Allah ya ɗora maka masifa ko rashin lafiya ko wani mummunan abu ya same ka, to ba kallon wani ake a ce shi yayi ba, ko ka ce jifa ko aljanu. Duk wannan wani abu ne wanda bai kamata a ce ɗan adam yana kawo. Duk wanda ya ɗauki Allah shi ne ke kaddara komai, so ya tsira. Da haka addu'a ake, Allah da ya ɗora maka wannan masifa ko rashin lafiya ko rashi ko ma wani irin ibtila'i ne, idan ka dogara ga shi ka miƙa masa komai ka ci gaba da addu'a, to sai shi kaɗai zai iya yi maka.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To ina ganin a nan za mu tsaya, amma gobe sai can yamma ina ga za ka iya zuwa. Da kai kaɗai ne ɗalibin, ko ba haka ba?
Ya barka dai. Allah ko ɗan gata na ciki?
A ɗan gata ba
Ya fita. To dala ko ina za mu iya ganin shi?
Eh, da dai ya fito na ga nan yayi. Ta nan hanyar za ku je ku duba shi, ta nan yayi.
Nan in muka yi nan zai yana bulle hanya?
Eh, akwai hanya, za ku gan shi.
To mun gode. Mun gode Yau shikenan.
sosai.
Ku ƙarasa ko?
Malam, baka man jaje ba.
Jaje nawa?
Na Alhaji Mustapha da aka sace shi da shi da iyalan shi.
Allahu akbar, Alhaji Mustapha an ce ai ya fito ko?
Wallahi malam, iyalan shi duk sun kashe shi, shi kadai ya dawo wallahi malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Duniya ta zama abin tsoro dai ta ko ina. To wannan fa shine fa ƙarshen duniyan da kake ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana cewa idan ta zo za a yi ta zubar da jini babu dalili. Tun kafin a zo irin waɗannan matsalolin ɗauke-ɗauken mutanen, in ka duba za ka ga malamai da aka kashe a wannan zamanin wadda ma zamanin sahabbai, Malam Jafar, Sheikh Albani, ɗan mai shiya, duka waɗannan an kashe su ne ba tare da akwai wanda zai fito cewa ga dalili ga laifin da suka aikata. Saboda haka waɗannan abubuwa da suke faruwa, dama annabi ya faɗa cewa idan alkiyama ta kusa tashi za a yi ta zubar da jini. Kai da ka kashe baka san wanda ka kashe me maka ba, sannan kai kanka da aka kashe ka baka san me kai ba. Shi ma da za a koma gefe, wanda ya kisan aka ce masa kai waɗannan me suka ka kashe su, bai sani ba, bai da wata cikakkiyar amsa. To wannan shine alƙatil wal maqtulin da za a yi ta yi. Ina fata ka gane. Ka ɗauka kashe mutum, shi ma ya ɗauka ya kashe wani, ana ta zubar da jini. To alama ce ta tashin alkiyama duk wannan abubuwan da kace. Shi yasa ake son mutane su riƙa yawan ziyartar asibiti, makabarta da wurare irin waɗannan saboda imani ya riƙa shiga cikinsu. Da duk waɗannan abubuwan da suke faruwa a wannan zamanin namu duk da ba za su faru ba. Saboda haka ƙarshen duniya ce ta zo. Kawai sai dai mai fatan Allah ya kare mu da iyalanmu da dukkanin musulmi baki ɗaya da dukkanin wanda bai ji ba bai gani ba, Ubangiji Allah ya kare shi daga shiga irin waɗannan masifin na wannan zamanin namu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akar makallau. Akar makallau.
Akar makallau.
Misbahu.
Assalamu alaikum. Barka da wannan lokaci.
Ya huta. Mun same ku lafiya.
Kalau.
Ya bayan saduwa ku.
Ina ganin ai ma yi magana dai sai gobe. Insha Allah ka zo da Allah, ba kar ka zo da wurwurin.
Insha Allah.
Yawwa.
Makallah.
Abokina ne, tsohon abokina ne. Muna makaranta, na yi masa nisa sosai.
To haka dai zaka ce ai. Haka zaka ce ai.
To wai kai me ya kawo ka nan ma? Dan ni dan na san dai babu wanda ya san ina zama a nan wurin.
Wallahi gida na je duba ka aka ce baka nan, na je masallaci baka nan. Har na ce mai mu dawo mu wuce ma. Ina towa na ce to ga ka can.
Sa'idawa ke.
A'a. To kai din ne ai kowace irin shiga kai ina ganin ba za ka ɓoye
To Allah ya sa dai lafiya.
A kai ka san ba lafiya ba. Wai kai dan Allah yaushe zaka dawo studio?
Studio kuma?
Studio mana.
To me zan dawo in yi a studio?
At least ya kamata ka dawo studio. Kai zaka iya proving wa duniya maganganun da ake a kanka ba haka ba ne.
MB, dan Allah tsaya. Waƙa na haƙura da ita har abada.
Me yasa?
Ka fi kowa sanin abin da ya sa.
Wannan ni ban ɗaukai hujja ba.
A'a.
Kai kullun zancen ka kenan. Kullun kullun zancen ka kenan.
Kaga.
Ba za ka fito ka zo ka nuna ma duniya cewa ko Allah ma ai cewa ya ka tashi ka taimaka kanka kafin ya samu hannu.
To, ga mai dai.
Na riga na yi wa kaina alƙawari, na bar wa Allah wannan abin da ya faru da ni. Kuma duk duniya ko iyayena ba wanda na faɗawa. Kuma na bar wa Allah shi kaɗai ya saka ni a ciki, kuma ina sa rai shi kaɗai zai iya fitar da ni a ciki.
Ba za ka.
To kaga MB.
Kaga ni dan Allah ku daina maganar, dan Allah ka tsaya.
Abin da nake-
Ku daina maganar waƙa. Yanzu na ɗauko wata hanya, dama mahaifina malami ne. Kuma ya yi ja min kunne tun ina yaro. Maganar kaza da kaza na ƙiji. Yau wannan shine illar rashin jin maganar iyaye. Yau ga halin da na shiga, masifar da na shiga. Don haka na ɗauki tafarkin mahaifina, zan ci gaba da karatuna.
Nan
In Allah ya yi zan gaji wana, ni ma in ci gaba da koyarwa, in kuma karatuna na gama in samu aiki. Amma dai dan Allah magana waƙa ni ku daina min ba.
Karatun ba matsala ba ne, ba laifi ba ne, abu ne mai kyau. Amma at least kai proving wa duniya cewa abin da ake kallon ka ba kai ba.
Kaga MB, ka bar shi fushi yayi, duk lokacin da Allah ya sa ya sauko da kanshi zai dawo.
Mu je da Allah. Ku tashi mu tafi.
Sa'adi, na ji an ce babba ya wulla ko?
Wallahi a garge ci. Ai ba ma shi kaɗai ba ne, kusan su uku ne fa manya-manya a garin nan fa suka buɗa.
Gaskiya sai mun zage dantse.
Gaskiya sai mun ringa yi muna gyara, kuma ringa kiyayewa.
Ko da gaskiya eh lokaci ne ya kamata a gyara tafiyar.
Ai sa'a dai na lura kamar akwai baƙon da ya shigo garin ne yake wannan aiki. Ai, dai. Ba gayan nan ba ne ɗan gata da kake nema.
Gani.
Amal kenan. Kina bani mamaki lokuta da dama.
Iya mamaki ne kawai?
Ɗabi'un da kike nuna min sai nake ganin kaman ba Amal ɗin da na sani a da bace. Domin kuwa Amal ɗin da na sani a baya tana da tausayi da kamala, ga tsoron Allah, ga karrama ɗan adam.
Ka ga malam, idan ba za ka faɗi abin da ya kawo ka ba, ni zan tafi saboda ina da abubuwan yi.
Wato Amal, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya sa mun san ki a zuciyata. Tun kina ƙarama nakan zo ƙofar gidanku in zauna har sai na ganki nake komawa gida. Kullum da tunaninki nake kwana nake tashi. Duk lokacin da na ja ambaci suna irin naki nakan waiga ko da ba ke bace. Hakikanin gaskiya Amal, na kamu da sanki.
Kamar kai ne za ka ce kana so na? Dube ni. Dube ni na ce, malam. Kalle ni sama da ƙasa. Kamar kai ne za ka zo ka ce kana so na na kashashe irin kamar ƙafa? To bari in gaya maka, idan ma mafarki kake yi ka farka, idan kuma idanunka biyu, to ka shiga taitayinka.
Amal, menene aibuna?
Kai har tambaya na kake me aibinka? To bari in gaya maka. Daga yau idan na sake ganin ka a ƙofar gidanmu wallahi sai na ci mutuncinka.
Amal.
Ya?
Me ke damunka?
Tabbas ƙanina ina cikin damuwa.
Yaya, damuwa wace iri kuma?
Wallahi na kasa samun kwanciyar hankali akan ƙaunar da nake wa Amal. Wato ƙanina ba za ka gane ba ne. Allah ya jarabce ni da ƙaunar Amal, ina matuƙar ƙaunarta irin ƙaunar da nake yi maka. Ban kuma san ta yaya za a yi ta karɓi soyayyata ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai me ya faru ne kake tattare min hanya?
Me yasa Amal baki da tausayi? Me yasa kike son kanki fiye da komai? Me yasa ba za ki so wanda yake son ki ba? Me yasa ba za ki so wanda za ku taru ku rufa junanku asiri tare ba? Ya ga mutum yana son ki amma kina taɓa wahalar da rayuwarsa. Me haka?
To kai kuma asuwa. Tsaya ka ji. Ba na so kaka ƙara gaya min irin wa'innan maganganun. Wai ma me kake nufi da ni ne?
Ina nufin Habibu mana. Me yasa ba kya son shi?
Dama akan wannan asararren kake magana.
Kai, yayan nawa ne asararre? Gobe idan kin ga wani ki ƙara kiran shi asararre, wawuya kawai.
Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo mai ɗaukaka.
A barka malam. Da Allah dan Annabi kai haƙuri. Idan Allah ya yarda abin da suka yi ba za su sake ba. Kuma ina tabbatar maka da cewa ko akan hanyar suka sake ganin ka ba za su tare ta ba. Dan Allah ka haƙuri.
Ni dai na faɗa maka, kuma wallahi darajar ka suka ci. Da sai na musu ɓalli-ɓalli, na musu zanen goburawa a fuskar su, ta yadda in suka ƙara ganin ta, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za su ƙara tare ta ba.
To na gode. Amma ni dai ne maka alƙawari idan Allah ya yarda abin da ya faru ba zai sake faruwa. Kai haƙuri da.
Ni dai na faɗa maka malam, ka ƙara ja musu kunne. Sai an jima.
Kai shi ne.
Kai tsohon na jadu. Tsaya a wurin.
Ka gane ni?
Na gane ka mana. Ko ba sa'a dai ba ne.
Ashe dai baka da mantuwa. Na raya ma dama in kere na yawo zabo na yawo. Na ɗauka gidan ku gidan mutanen arziki ne, ashe gidan yan iska ne. Gidan masu lalata 'ya'yan mutane da kai da iyayenka.
A'a, sa'a dai ina ganin girman ka da mutuncinka. Duk zagin da zaka min ko cin mutunci ya ƙare a kaina saboda na san dalili, amma kar ka sa iyayena a ciki.
Kai, ni kake nuna ma yatsa?
Na nuna maka yatsan, dan me zaka sa mahaifina? Me? Ah! Sa'a dai, sa'a dai.
Na ɗauka kai mutumin arziki ne, ashe kai ma ɗan iska ne mai lalata 'ya'yan mutane. Bari in kashe ka.
Ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri, ya haƙuri.
Sa'a dai wasar bakwale.
Kwana biyu ina ga shige ne.
Lafiya kuwa?
A ofisa, lafiya lau wallahi. Dama kwana biyu ne na ga ban gan shi ba, shine muke dan magana.
Me ke faruwa ne?
A ba komai, muna dan magana ne kawai.
To kuma shi za ka titi.
Okay.
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka raba ni da ƴata. Zan ɗauke ta mu koma Abuja, Alhaji, ba sai ka raba ta da ƙasar nan ba.
Abuja? Abuja. I have taken my decision and nobody can change it. If I leave this girl, she is going to destroy my political career. Take her straight to the airport. In ka je ka tabbatar da cewa kar ka tsaya ko ina, ka tabbatar da sai ta shiga jirgi, jirgin su ya tashi. Babu ruwanka da securities, na riga na gama da su. Naka ido.
Dan Allah ka raba ni. Ba na son rabuwa da ku. Mami, dan Allah. Mami, ban son tafiya. Ki yi haƙuri, Isa. Ki yi haƙuri, Isa. Na wani lokaci ne, na san ba zai jima ba, zan lallashe shi. In ya huce da kanshi zai dawo da ke. Da nan da London ɗin duk ɗaya ne, ki yi haƙuri. Mami, ban son tafiya. Ki yi haƙuri. Mommy.
Wai ni me haka? Me ne kake ta bina?
To mutum na ga duk ga inda ya kamata a ce kin yi fitsarin nan amma kin ƙi ki.
Na ga dai ni nake jin fitsarin nan ko?
Saboda haka ni ne ya dace da in zaɓi inda nake so in yi fitsari na. Saboda ko so kake in yi a gaban ka ne?
A ya fa zan ce ki fitsari a gabana. Je ki ga waje can, je ki kawai ba ku.
Wani irin fitsari ne haka tun ɗazu minti nawa?
Ni ma haka na gani oga, tun ɗazu nake tunanin in je in duba ta, amma ko bai kamata in ganta tana fitsari ba ai. Ba.
Na sha faɗa maka da babban matsala gwanda ƙarama, mu je mu duba ta inda take fitsarin.
Hakan zai Hakan da zai.
Me ka fahimta?
Ta gudu.
What?
Ta gudu oga.
Kai da na gaya maka ƙafarta ku je ku yi fitsarin nan.
To oga, ai ta ce ina so ta yi fitsarin a gabana ne. Ni kuma na ga bai kamata ta yi fitsari a gabana ba oga.
Za ka gaya ma oga wannan bayanin da kake gaya mu.
Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Mai ɗaukaka goda Allah, in haka ba laifi ba. Farin wata, farin wata, farin wata sha kallo. Mai ɗaukaka goda Allah, in haka ba laifi ba.
Sannu magaji. Ba matsala dai, ba wata.
A ba wata matsala
To masha Allah.
Magaji.
Na'am.
Allah ya tsine maka.
Kamar ya?
Allah ya walakanta ka. Allah ya ɗaiɗaita rayuwarka. Allah ya wargaza ka.
Allah ya maka albarka magaji.
Allah ya ɗaiɗaita rayuwarka. Ka ɗaiɗaice a rayuwarka.
Allah ya baka duk abin da kake nema duniyar lahira.
In the day of destruction, there is no retreat and no surrender. Passion, expression, and deception. This is the way you can be held. Ƙarshen makirci.
Da yau ni Allah ya bani sa'a Lami na kada ki a ƙasa, wallahi shaƙe ki zan yi ki mutu, wallahi tallahi na huta.
Malam, ka ji kalaman da take faɗi a gaban ka?
Ki ringa magana sai ka ce ba musulma ba.
Ƙarshen makirci. In the alignment of the sentiment, in the alignment of the achievement, in the alignment of the jealousy. This is the remorse. Ƙarshen makirci.
Kora mata abin da ya kawo mu nan gida.
Har yanzu ƙwannan kin kike saka ko ɗa ɗaya kin gagara ki haifa kaman ba mace ba.
Wallahi baki isa ba.
Nemo mana takarda a ɗaki. Ba za ki bi na
Ƙarshen makirci. Feeling or showing envious or resentment of someone, there is achievement, possession, or perceived advantage. Ƙarshen makirci.
Wannan ya fara sa mana ido.
Za a kiyaye oga.
Wallahi ni ma haka nake gani ai.
Ke kin riga kin sani duk abin da ya dace na yi, na riga na yi.
A ce kana gani doctor, mataka ta kasa haihuwa?
Matsalan nan ba daga ke ba ne kuma ba daga ni ba ne.
Kaga kenan ma ashe matsalar mai sauƙi ne a gare ka.
How to end up with resentful, how to end up with suspicious, how to end up without no partner and attractive involvement in someone else. Ƙarshen makirci.
Saboda kishiya Wallahi ba a baso ba ce.
Kina ganin wannan abun da kika ɗauka yanzu shine mafita?
Ba na ƙaunar amin kishiya.
Bollywood Film Production block to the blockbuster movie year of 2021.
Ke dakata. Kai.
Wannan ba shine mutumin da Abba ya kora ba?
To ni zan yi mata dole, kuma dole sai ta so ni.
Ita fa kake so ba shi ba.
Kuma yaran ku kenan?
Kwarto malam malam kwarto. La malam ga kwarto. Inna lillahi malam malam.
Yaya ai yake ina yana ina. Kwarto ina zuwa ina zuwa. Kai. La ya
Kana ƙara ihu sai na yanke.
Gaskiya ƙawata ba zan ɓoye miki ba, kina cikin tashin hankali.
Wallahi ina cikin tashin hankali.
Gaskiya ƙawata akwai babban matsala.
Story and screenplay Jibril Musa Baywood, producer MB Dan Hajiya, assistant director G Sardauna, co-producer Halifa GY.
Ni dai ina son na haihu.
Haba Halima, ya kike wannan magana ne?
And the directed by the silent achiever, the number, the knower and the achievers of always time, Mubarak Ahmad GY. When the start, there is no beginning. When the beginning, there is no ending. This is how it end. Ƙarshen makirci.
Ka ci da rana kai.
Ban ci abinci ba, amma na so in samu kan mutum na ci.
Kan mutum?
Yalla bai, ai na faɗa maka.
Wannan na gaya miki ya ci kai.
Duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.